Masu kallo, barkanmu da dawowa. Nishadi kai tsaye ba Sarkin Zango ya kawo ɗazu. Wai Patapaa yana neman su kwara cikin plane, shi ya hankali da shi.
Inda ni ne pilot da na ce ya doki parachute ya sauka.
Well,
Ba ta ba duniya na it's for him ko the world revolves around
akwai Akwai neat fufu ai.
Him. Cewa zai samu wannan damar yi wani.
Oh, ya dan abin nan kawai shi a samu miya ba a ba Patapaa, ba Ghana boy nan.
To.
Wayo, to Patapaa hankuri, Ghana nan wani wuri kankani ne cikin duniya, ka understand ai, so shi ka understand yawa. Well, mu duba stories in yau nam.
All right, your newspaper mu na da Daily Guide. So on the front page of Daily Guide, they ga hoton Education Minister Dr. Yaw Osei Adutwum, inda yake cewa aka ce kamar cabinet approves GATE education policy. Ka san GATE policy ne da aka kawo so su taimaka ma an so a kawo su a taimaka ma special yaran da suke da exceptional talent. Ka san aside na book, English, ma social na wanda suke da talent cikin arts, music da sauransu, so a groom.
An so waye gari a zuwa waye gari wata rana mu samu yara na play.
Yes.
Ana lori.
Wannan aikin su kuma it's just not like the normal, we have special kids like that.
To kariya suna ke lori ai, suna ke lori
nan. Wanda kuma maybe talent shi ne waƙa.
Amma in yaro je bai ya zana myself in kirki, kace zuku ne, zukun me? Bai iya zana myself in kirki ba, sai ku ce zuku ne.
Yasa ana sa ba su wannan.
Maganan baban wani, English.
So that is it. Amma da way dai yanzu haka dai cabinet ya approve yasa wannan policy ne, yasa da GATE policy na mun je mu gan kamar.
That's gifted and talented education.
Yes, mun gani implementation. And then also government will not jeopardize workers' future, Nana tells TUC. Nana kuma kenan president kenan da ke faɗi ma trade union.
Arodi.
Ba su wasa ba kan da za a yi su yi wasa da future workers, prioritizing shi to make sure kamar workers da suna aiki cikin enabling environment kuma ababen da suke son.
Cikin 4 months.
And of 2025 na ko ba shi ba, maybe the next government.
Cikin Ah, kamar Mahama.
It could be Mahama, it could be Bawumia. So maybe, and I'm sure ko Bawumia kuma and ko Mahama, batun workers na cikin manifesto so probably shi mai zo yaya. To kai kana batun workers, what about petroleum hub na za ka ja ka cut sword?
Eh to.
Also, there's a sad story, and the story ga jiya muka gani story ga na trend kan social media da aka ce 22-year-old Ghanaian kills parent in UK. Wai kamar inda a samu misunderstanding da ki buka ya stab wanda shi ya zama mata ajalinta kenan.
Oh.
So, yeah, 22 year. I feel like this guy is going to live with this mark for the rest of his life. Like your mother dying in your hands, kai kuma kai ka kashe ta. Even if it's accident. It's
The stigma alone ma.
Yes, even if it's an accident, wani irin misunderstanding zai kai ka je ka cire wuƙa ka zo ka stab manka. No matter what the misunderstanding is, you could have just got angry, just go out. Amma gashi sunan matan nan Albert Obinim. And also FDA protecting public interest, not targeting businesses. I'm sure this has to do with batun Tobinco na kuma wai they are protecting the public interest. Ba kamar suna target business gu aikin mutane ba ne. And then also muka duba back page in the Daily Guide where Grace sets Ghana arm wrestling gold at World Championship in Moldova. And then ana arm wrestling fa. Okay, and then Messi misses World Cup qualifiers. Yes, so ga Ati-Zigi nan kuma, a ray of hope for Ghana AFCON qualifiers. Wancan ya ba ya je taɓa ball ne. Ofori.
Eh.
To. Sai sa stories da muke da shi kan
Ghanaian Times shi ma ya ce wai Ghana's population to hit 53 million by 2050. 53 million by 2050. Population experts kenan suka predict lokacin nan.
Idan muna son mu samu 53 million Ghana cedi, lokaci shabar kowa kawo wan Ghana. Nan da nan mu samu 50 million Ghana cedi. Kin ba kuɗin wasa ba ne. Yawa. So wai population Ghana, mutanen Ghana nan zuwa kamar shekaru 26 ko 25, mai yiwuwa ne mu kai adadinmu ya kai waton 55, 53, 53 million. Currently I think we are 30 something ko?
Yeah.
Yeah, we are 30 plus.
Ce kamar Ghana, that means population mu muna grow steadily kenan, ba mu population bai increase. So if so until 2050 za mu kai 50 53 million.
3 million.
Then
Yanzu haka muna 30 plus.
Then I think ake kiran shi family planning awareness nan da sauransu da ake yi na, it's working, I'm sure, and I think kuma
A garin yayi zafi ne, Khadija, in ka ga yayi zafi da yawa, kuma na suka haifu da yawa, kaga masu aure biyu ma yanzu sun rage, ki understand that.
Duba ƙarfafa more awareness, more education on them, because in muka zo muka fi resources mu, ya kawo damuwa cikin ƙasa.
Okay. Government receives applause for DRIP initiative as regions receive equipment for road improvement. Gwamnati kenan adodi ina nana ta karɓan fans. Cabinet approves gifted and talented education policy, wato batu gate education nan kenan, gate policy nan. Yara da ke suna da wato tunaninsu daban, al'amuransu daban, ba lalle shi yana rubuta myself ba, ba shi ya zo yana batun history ba, amma kowa da irin wani baiwa musamman da Allah ya bashi, wanda yake gashi nan dai ababen shi ba daidai ba dai, amma ka gani kamar yana tare da wani, masha Allah, baiwa ne da za a ci amfani shi matuƙa a kasan nan. To yanzu dai an waye gari an yi approving wannan. Nationwide voter exhibition takes off, records low turnout on day one. Ina tuna lokacin da aka buɗe, lokacin da za a yi assembly elections nan, shi ma officers nan da aka buɗe register sun je su yi kwana wurin, waye gari su zo ba kowa, suka yi sa mutane biyu. Wai yanzu an buɗe, amma dai day one jiya kenan, gaskiya mutanen Ghana ba su zo sun duba sunannakinsu ba.
Dina na ni bloody.
Back page with Tattoo Department of Hospitality, wato Tamale Technical University kenan, Tamale Technical University Department of Hospitality Tourism holds 16th exhibition. Wato Department of Hospitality da Tourism so hold exhibition na wato karo na 16 kenan. A zuwa duduba ana sarrafa ababe, irin special abin gan na wani kenan, talents. An yi bag a wurin. Next year maybe kafin su kai 20th exhibition na, an yi plane da lori a zuwa duba. ECG restores power to Kejetia Market. ECG kuma suka ce ku Kejetia mun mafiyan ku kun gani. Yanzu dai sun restore power to the Kejetia markets.
All right, Daily Graphic kuma wai remittance fetch $28 billion in 10 years. Expert calls for measures to leverage inflow. Wai kuɗin da mostly ke shigo cikin kasan, it's almost 28 billion, inda ma ya fi the earning we make from gold, cocoa and oil. Isa expert na call for government a duba akan da za a yi a put some measures in place. Kuma wai listing Graphic on stock market better option, NMC chairman ya yi wani kuma story. And then also su ma sun kawo issue na gates policy na where cabinet approved gifted talented education, and then president lauds trade union for industrial harmony. Muka duba back page na Daily Graphic, Upper West takes delivery of drip equipment, and then NADMO triggers emergency response strategy for Bagre dam spillage. It's a stories da ya zo kan Daily Graphic kuma kenan.
In ka duba The Herald, jiya ko a waye gari muka ji cewa sports minister Alhaji Mustapha Yusuf ya ce kamar ai mun ba GBC 3.6 million dollars for coverage, ko $3 million for coverage in All Africa Games. Shi kenan nan shi GBC suka ce kai, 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 an ba mu $105,000 for African Games, wato bai kai $200,000 ma ba.
Bai kai three.
Balatile kai 3, balatile kai 500, half a dollar ma ke, half a million dollar bai kai ma, bai kusa ma half a million dollar ba, balatile ma ya ge $3 million, 3.6. Suka ce sam. So sports minister fumbling on GBC's $3.495 million as GBC director general screams, "We received 105,000 US dollars for African Games, not 3.6 million US dollars." To, magana dai ya zama maganan da yake yanzu yana halshen kowa, ana kama hey, ECOWAS
Jiya ma kan platform su GBC su da kansu sun interview boss suka tambaye shi magana nan kan TV, To clarify that, and he still insists kaman ba kuɗin naka ba su ba, that sports minister he should Again.
TV. Come again. Maybe na media kenan, kowa da kowa.
Eh, kasan GBC
Da sole da mene da kowa da kowa ana biya, an ka tattara har ya zama 3 million.
He go explain ta ya.
ECOWAS mission predicts violence at Ghana's 2024 polls. ECOWAS mission predicts aba ECOWAS. Wato wayannan wasu mutane ne na ECOWAS wanda yake su ke duduba harkokin siyasa da sauran sauran su. Shi suka wai sun predict violence, tashin hankali. Wai in ba duba da kyau ba, an ya samu wasu, wato wasu tashin hankula a zaɓen shekara 2024 da za a yi a polls kenan. Wai sun sa tension, mistrust, misinformation da kuma inciteful language. Wai waɗannan ababe su ne ababen da yake zai yi ya kirkiro tashin hankali. Allah ya kiyaye, amiyo ami, Allah ya kare kiyayewa. ECOWAS mission, mun gode da kuka ga mun gyara zama. Murder of eight at 2020 polls surface in NDC's condition to Peace Council. To, mutane 8 kuma da suka rasa rayukansu a zaɓen shekara 2020 da aka yi, ya taso, wannan lamari ya taso a cikin conditions na NDC to wato National Peace Council. McDan's electorate accused of misusing soldiers to seize private lands. Sa'annan kuma free SHS has alleviated financial burden on chiefs. Domeabra Omanhene tells Napo. Babban sarki daga waton Domeabra, Omanhene na Domeabra ya gaya ma Napo, former education minister, current running mate na the New Patriotic Party, kama duba kaga wannan free SHS da aka kawo, musamman ma lokacin da ka zama ministan ilimi, gaskiya ya bari wani ya ɗaga wani nauyi na kuɗi akan mu sarakai, don da sarakai muna biyan school fees mutane da sauransu, amma yanzu dai ya da na yada. Omanhene of Domeabra to Napo. That is stories mu na The Herald. Na'am, akwai stories kuma?
Ah, I think shi ke.
Eh, na gani inda shi kenan, lokaci ya kai mu kawo wato politicians nan to come and remove their mouth. Yes, me yasa kaza da kaza, su zo su gaya mana. So masu kallo, bade mu kammala da wannan The Chronicle, where President Akufo-Addo commends SSNIT for 230 million surplus. Cikin maganganun ya ke ce mai Akufo-Addo, kin san lokaci shi ma ya ba da nasa ra'ayi game da cece kuce da ya taso Game da sayar da hotels da aka yi da sauransu. Sannan ya yi magana da irin kudade kuma da SSNIT suke samu, ya yaba musu da samun ainihin wannan kuɗi, 230 million Ghana cedis. Drip initiative lands in Western Volta da kuma Upper West regions. Officially stamped government approved gifted and talented education policy for students. I mean, cikin waton labaran yau ko wannan sati ko wannan wata, wannan yana daga cikin labarai good news guda, good news da mutum ya ji na wato su ma babar su baya. Kuma honestly speaking, waɗannan mutane man da yake ana barin su baya, gaskiya da yawa mutanen da yake kasa zai ci amfani su sosai, kamar da yake ce ke batu aiki ko su aikin su daban ne. In kai ya ka same su da kyau, ah, so kai phone su da sauransu na yi sauran nan myself dogo ake zanawa koya a ji a rubuta maka history, a chew dates da sauransu a gaya maka. Amma waɗanda suke sarrafa ababe suke bari muna jin daɗi. So education minister Adutwum, mun gode da ka push mana wannan harka. Allah ya saka maka da alheri. Kuma mun san wayanda suke da irin wayannan baiwa, they will forever be grateful to you. Na'am. So yanzu dai Khadija, shin bar miki politicians nan and su zo su remove their mouth, ku ja juna. Masu kallo, da mu shigo da politicians. Khadija da ta jagoranci wannan sashi, ku dakace mu. Salamu alaikum.
Gar ha nga nda iri ga bolsay, za bolsay ha nga ti alaada. Alaada nga ti wo kaŋ iri na gar kaagey ga, ka gar na gar ngi kaagey ga. Da iri mana ka bolsay, iri ma kay ka hehe, ka jar, ka ka to nangu kaŋ a ga hima ka to, wo-din do ma cabe kaŋ iri mana laahidu timmandi. Iri na kaba kar hara ra war bato kaŋ iri na gorandi, kaŋ se i ga ne Hini nda Wa. Hini nda Wa nga ti care diyaŋ. Hini nda Wa nga ti baasataray hora, lasaltaray, iri fillawey, faakaaray nda salmahaaray, kaŋ i ne hã ga bay za zaman tawiilan. Bato da ra, addiina fahamyaŋ no.
يا أيها النبي لم
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Har wa yau dai, in yanzu ka tune in kana duban Tsarin Safiya, lokaci ya kai da za mu kawo muku political discussion segment. Muna tare da guest mu da as usual muke kawo muku kowane ranar Laraba, ya so mu tattauna da su kan batun siyasa and also matters arising in our political space in Ghana. Ina tare da Malam Awal NPP, Awal Muhammad kenan, NPP communication team member, sannan kuma in ce Alhaji ko? Oroya Ali Ismail, shi ma yana Greater Accra Zongo Caucus coordinator kenan, na tare da sun da yau za mu zo mu tattauna kan ababai da dama, especially the most trending issue, shi ne manifesto launch na NPP da suka je suka yi sakaran jiya daga Western Region. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
She ya harkoki?
Alhamdulillah.
Bari mu fara da baya Bala Awal. Ya ba manifesto, ka je Western Region ko ba ka samu ka je ba?
Ya je ya samu na je ba gaskiya.
Okay. So amma dai ya ka gani promises da aka?
Akwai hope tun day one. Abin da ya sa ma NPP ya select His Excellency the Vice President of the Republic, Alhaji Mahmud Bawumia, don muna da confidence kan shi, irin ƙoƙari da irin taimakon da ya yi ma abin ganga President of the Republic, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Shi muna ganin kamar ya kamata a bashi mandate na ya continue. That's the reason why muka zo da breaking the eight nan. Don abin da ba taɓa yi ba cikin NPP shine vice president nan ya take lead. This is the first time. Abin da ya sa muke ganin this is the first time kuma da za mu break the eight cycle nan, mu bar yan uwayenmu in opposition for another abin ganga 8 years, mu gani ko kuma sun yi su yi ƙoƙari su zo ne. Amma first of all dai bari in doki wanga opportunity in gaida duk masu kallon mu kan Baina TV da safen ga. Sannan na doki wanga opportunity in gaida President of the Republic Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da mataimakin shugaban kasa Alhaji Dr. Mahmud Bawumia da incoming President of the Republic, insha Allah, January 7th. Sannan ina gaida chairman NPP Ayawaso East Constituency da abin ganga electoral area coordinators, polling station executive da party sympathizers duka baki ɗaya. To, ina jin shekaran jiya His Excellency the Vice President of the Republic, candidate NPP daga abin ga Western Region Takoradi, ya gwada irin ababen da shi man Allah ka bashi, Ghanaians suka bashi opportunity, shi ma zai zo ya implement. Cikin wayannan maganganu ya tackle batun ya sunan shi economy. Ina ganin kana duban kamar yana ga kaman ko dai yana ga kaman economy Ghana, irin halin da ake ciki yanzu nan, mu da kanmu as government an admit. Shi yasa irin abin ganga infrastructure da aka put in place da insha Allah bai zuwa kamar nan zuwa November, December, things ya sake har Allah ya sa in ya zo ya take over komi ya yi okay. Shi yasa kake ganin kamar ba mu yadda mu doki sarautar nan mu doki mu ba wanga, don Ghanaians da suna da Don abin da yasa kaga muna use wannan word ba mu yadda nan, ba wai kamar muna faɗi ne kamar mu ne ba mu yadda ba.
Ba ku yadda.
Ghanaians da kansu suna da trust kanmu. Ka duba, so far so good da ya so mai ya sunan shi tonsh from ya sunan shi abin ga five northern region nan, abin da ya kawo kake ga NDC suka je suka launch abin ganga ya sunan shi campaign su daga north abin ga northern region kenan, su da kansu suna shakka. Abin da yasa kaga muna da wannan confidence muke wannan maganar nan.
Alright,
Ba mu yadda mu ba su sarautar don Ghanaians za su vote mana ne December 7.
In ce insha Allah.
Insha Allah.
All right.
Alhaji Ruya.
Ya, farko dai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Muna gaida ku wanga safiya, na gaida incoming president mu, His Excellency John Dramani Mahama. Ghanaians are patiently waiting for 7 December su buliga mai kuriya, in Allah ya da ya zo ya continue inda ya bar 2017, inda ya lift ya bar shi wurin ya zo ya continue, Allah ya da. Kuma ina gaida national chairman mu da national Zongo Caucus coordinator, boss na Alhaji Muhammad Kuliyonga. Na gaida duk regional coordinators na da constituency coordinators na da working committees na. Na gaida su, na musu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yana min jiya mun wani rasuwa, wani babban aminin mu, Comrade Imam, yana Madina ga, former regional executive ne. Gaskiya jiya Allah mai rasuwa, Allah ya ji kanshi, Allah sa ya futa. Kuma all the party are sympathy with him, he and his family. Mun send musu our condolence. Kuma sha ma Allah mun participate cikin makokin from burial up to ranar addu'an Allah ya da shi sa Allah ba kuma ya Madina kuri, Allah ba family shi hankuri, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa shi aljanna. Kuma party sun appreciate aikin da ya yi ma party sosai. Is a comrade, is a comrade, ko ina mu da shi always. Amma me mun san on the 7th of December ga wuri ga mu kuriya, amma shani Allah ne, Allah ya san waɗanda za su yi 7th election, za su yi vote. Allah ya sa muna cikin masu yi. Allah ya sa muna cikin masu yi.
To, Amin.
Allah ya ba shi hankuri.
Saturday kun je?
Mun je Cape Coast.
Cape Coast, ba Winneba ba?
Yes, Winneba rather.
Winneba,
Mun je Winneba, ya. Ai Winneba da Cape Coast ne kaman Nima da Mamobi eh, kaman Madina, kaman Madina da Adantan.
Kawo aka sake from
Me ya kawo ka Cape Coast?
Look, Regardless of inda ka
Aka sake from Cape Coast?
Inda za a je a yi lodge.
lodge, Regardless mun je mun shi ba mu program north ne. Wani time election mu north muka je muka yi, ko ba ka bane? Wurin aka ce ga dindim garden, ko ba ka bane? Wurin aka je aka yi yasa ta mun saboda ba mu je muka yi ne inda ba mu taba yin komai north bane. Suka ce muna kamar this time ara ya muka je muka yi shi north. Muna yin program mu north, mu kowa sai kamar north is our second stronghold apart from Volta Region.
Volta Region kaman kuma wurin ya yi muku
Bai komi ba, bai wani duba ba, duba ba. His Excellency John Dramani ma magana da daga Volta Region na NPP refused to do that in Ashanti Region. It's reality. Ko su suna lose Ashanti Region na yi domin ka duba percentage da muke samu da ya increase, ina karya that they are losing is normal. The population are growing, ko ba ka bane? So definitely percentage mu ya karu, ba na su ya karu ko ina ka nani. His Excellency is a communicator o. Is a communicator, yana magana.
Ta ce wai ba su son journalist, suna so economist.
Thank you. Kaga ma inda ta ce get shi wrong ma kenan. His Excellency John Dramani Mahama is a communicator, ko ba ka ba? Ya duki dollar from mu duki shida Thomas sun duki dollar from 1 cedi so kai shi 4 cedi. How many percentage? 300%, ko ba ka ba? She ke economics da ka zo ka duki dollar nan from 4 cedis, yanzu aka ga in ba mu isa ba, by close of this week ya shiga 17 cedis.
How many percentage?
Count.
Ah, no, kai ke magana.
Yes.
Ya kamata kai mana.
Count. Ina zuwa 8 percentage kana to 100 ne o. From 1 cedi to 4 cedi Is which means 300%.
cedis.
Okay, from 4 cedi to 70, how many percentage? Almost 1,000 plus percentage.
Abin ganga global crisis.
Yeah, na look,
Wanga
Alright, shiga cikin,
we are not Let me tell you Wani global crisis yana Ukraine da kuka ce masu ka haka kaga ma a yi bai so magana.
global crisis. Yanzu haka
Da kai magana gani na shiru. I patiently waiting for you for my turn. Look, Ina ba sani kawai ba, sister na, almost about 1700%.
Masu kallo.
Look, na zuwa petrol, the two things ma Ghanaians ma that's put what out, petrol and dollar. Look at petrol now. Time His Excellency Dramani Mahama, a gallon of petrol, full gallon, am ka biya 14 cedis. Suka zage shi, mutumin banza, incompetent, kaza da kaza. Ghanaians suka vote musu, boom. Your gallon of petrol is getting ba gallon ba, a liter.
Liter.
Liter ya fi gallon sada. Yanzu liter petrol is almost about 15 cedi plus o.
Amma wai Global ba crisis.
Liter o. No, but ah, the global crisis.
There is no global
Wai lokacin ba
Global crisis na Ghana kada kama ni.
Amma ka san muna Is that affect mu?
Don't mess up. Look, COVID-19 is a blessing to Ghanaians.
Really?
Yes, let me tell you. During COVID-19, kudin da Ghana muka samu, according to finance minister da aka kira shi parliament ya zo break down COVID-19 expenditure. Me gaya, wai mun samu 21 billion.
All right.
Okay, da ina zo out of 21 billion na wai mun spend 18 billion. Akwai su calculation shi o komin da aka yi mun spend cikin kun da muka samu nan ne, ko ba? So mun samu riba 3 billion. Ina ke a da tsaba ga kamar president mu sai rent jet per 1 hour $13,000, 1 hour $17,000, 1 hour €20,000. Wani gari, wani gari, wani gari aka ina zuwa.
Agenda mu na yau.
A don na zo, ina zuwa. Wani gari tam COVID-19 na president su ke rent jet 1 hour 17, 14, €20,000? Wani program cikin duniya ga duka, wani gari ake biyan COVID tax? Har yau Ghana, a ni ke kan free ba ta stop na ba. Har yau the whole world, Ghana muke biyan COVID levy.
Okay, to
Yes, wani gari ke biyan COVID levy? Isa mu ba blessing bane, mu isa blessing to us. Ta ce mana wai wani crisis ya zo.
Dollar da batun petrol da yake yin ga yau, NDC da Alhaji Oroye da ke zamanin nan ga ya gaya ma Ghanaians yau, ga kuma na kan National TV, ya gaya ma Ghanaians yau inda dollar ya kai, measures da suke da shi za su zo su put in place su komo da dollar kasa. Petrol da yau ya tashi, measures da suke da shi za su put in place abin ga petrol ya zo kasa, su gwada mana.
Shi za mu yi Saturday na Saturday ga ba za mu yi manifesto ni kuma ga manifesto, za mu yi manifesto mu Saturday. Shi za mu yi Saturday ga, ko ba ka ba? It's a what you see what is going to happen on Saturday.
Manifesto da za ku launch na is a different measures da yau abin da
Every message ya mu duka for 2024 it will come out from the manifesto.
Wani measures?
Yanzu ni na zo nema wani magana bai go contrary to manifesto ba, na ma kariya kenan. Ni bai yin wannan. I'm waiting for the manifesto to come out. The manifesto will give us clue what NDC is, how NDC are going to manage the petroleum sector and then the dollar sector. Ko ba haka ba? What's the meaning of manifesto? Manifesto yana nan, jama'a, ku ga yana nan kamar littafin ku kenan. Ko ba haka ba? Abin da kace zaka yi duka shi ke ciki. Za mu je election 2024, ko ba haka ba? Ku kawo na ku zo ku gwada mana kamar ku muna A B C D.
2017 kaman petrol automatic adjustment ne ko?
Mu Ku yarda da tabu na, ku yarda a da tabu, ku yarda, ina zo, ina zo.
Bar mun yarda da wannan.
Ku yarda da tabu na da ku ce da tabu na ku ce ma Ghanaians kaman ba o magana da ni sai ga wannan gaskiya ne, sai ku ce kamar wai ƙarya ne.
Ake saiwa yau da
All right, our studios is getting hotter before mu fara agenda na yau. Masu kallo, just like I mentioned earlier, your mics are off. Your mics are off. Your mics are off. It's masu kallo, studio mu ya tun yi zafi before ba mu fara agenda mu na yau. As I mentioned earlier, if you just tune in, you are still watching Tsarin Safiya. Yanzu haka muna political segment. You can also join the conversation kan social media page mu, especially on Facebook kan Baina TV. Leave your messages and comments. Mu reading su duka. You can equally send us WhatsApp message kan 055 3683 010. And also in lokaci kai muka buɗe phone lines mu kuma ku shigo cikin da ra'ayinku. Na son fara da Malam Awal again. Obviously ku ke trend, ko ka je Takoradi, ka je ka launch manifesto, ka kawo muna ababen da kuka zo muka ba ku dama kuka zo power in 2025, za ku zo ku yi muna. And one of the pressing issues ne wai ba wai ya fulfill promises shi da he will make sure kamar ya fulfill all his promises da ya bayar. So yanzu question na ne, ya zai yi mai ke hinder assistant yana da dama da yake cikin police government ko ina smart kamar in dai next year ngala idan suka zo, probably ko I don't know, but let's just say kamar sun zo and it's going to be about Bawumia's government.
Za zo ne insha Allah.
In suka zo, what is hindering him now from putting certain things together da zai ba zai taimaka ma Ghanaians gaba ɗaya?
To, na gode. Ina jin kiga ga Vice President of the Republic, candidate NPP, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, categorically ya riga ya ce kaman shi yanzu shi ya implement policies shi, har da Allah ya bamu sa yau muka karan jiya aka yi launch manifesto nan da ababen da yake da shi zai yi, kuma in ya zo ya make sure kamar ya fulfill promises shi. Shine cikin promises shi da yake faɗi, ya make sure kaman abin ganga tax exemption, kuma an make sure kaman tax port duka ya yi kaman fixed abin ganga price ne da yake ba wani fixed price ne, whether 40 feet container, 20 feet container, duka ya yi fixed price. Kaga wannan abin nan kuma ya bar Ghanaian business kuma su samu su grow. Wanda yake expect kaman zai je biya kaman almost kaman $10,000 ne ya fit da kayan shi, wani bin an maida abin $5,000 ne. Kaga yana gwada kaman 40 feet container zai fita $5,000 ne. In ya fita, in ya je sai zai samu abin ganga riba mai yawa kai kenan. Ababa ina jin inda da akwai lokaci, akwai ababa da yawa da vice president ya faɗi wurin abin ganga launch manifesto shi nan da yake in ka duba ya sunan shi kan batun ya sunan shi Road infrastructure, Ghanaians, kaga yanzu haka Ghanaians komi hankalin su duka na kan road, road, road. Ina jin waɗanga da before mu zo akwai wani Green Book da suka yi, roads da suka yi duka, ina jin aka duba ma da yawa ba shi.
Shi kuka ce Photoshop Ne.
bai exist. Photoshop ne, ba wai mun ce bane haka ne. Photoshop. Su da kansu sun san kama abin nan Photoshop ne, bai exist. Don yanzu nan su da kansu suna complain kamar government ga da yazo, there are lots of roads da ya kamata government ga yayi. Shi yasa an kai ka ce kayi roads enough, me yasa yau kake kiran attention government ga yayi wani roads? Kuma so far so good, this particular government nan yayi roads da NDC bai taba yin shi irin garin gaba. Even kilometer of roads da NPP government yayi garin ga da wanda NDC government yayi ba gamawa. In ka zo kuma bai gabin ga based on ya fi nan shi batun abin ganga education, government ga yayi ƙoƙari sosai. Ina jin yana gwada kamar in opportunity ya zo, in Excellency the Vice President ya zo, an continue from inda aka kan nan. In ka duba yanzu haka, shi yasa yau suke ganin kaman opportunity da ya zo, suke ganin kaman a'a, in dai yanda NPP suka zo suka implement free education, Ghanaians duniya kowa ya anshi, aka yadda da shinga, bar mu ma mu zo da kaman za mu zo mu yi wani free abin ganga level 100, abin ganga first year level 100 free. Don yanzu haka suna ganin kama a'a, yanda abin nan ya kawo saukin al'amari. Ka duba, ba don wanga abu ba ma, da cikin halin da muke cikin gada iyaye da an shiga cikin wani hali da yake na wahala da ya fi halin da muke cikin gama. Shi yasa yana daga cikin taimakon government da in His Excellency the Vice President ya zo, wanga abun nan an increase shi, ya so ya zama na kaman wahalan nan zai zo ma iyayenmu da sauƙi cikin rayuwa. Don ka duba ya sunan shi garin ga ababen da muke face challenges yanzu haka currently wurin abinci duka yayi magana. In ya zo an put measures in place. Ya ga kamar inflation ma ya zo kasa, amma still abinci na mai yana bisa, pricing batun abinci da sauransu yana bisa. Kaga mu government ne da yake muna admit abin nan don saboda mun san yadda za mu yi mu solve problem. Wani abin nan ba wai kamar da gangan ne aka zamna abin ya zo ya overcome mutane ba, abu ne da yake unexpected da ya zo ya samu duniya duka. Shi yasa an kaga cikin maganar shi ana batun wai abin gangan national global crisis ne, ba batun Ghana crisis ba. Amma definitely lokacin da kai kake nan, kai ne uwa ko uba, in wani abu ya samu je ko mai diyanka zai je na alheri kai ne, in zai je ne sharri ma abin ganga kai ne. Shi yasa ya kamata ka admit abin da yasa ka ga His Excellency the Vice President ya admit wannan baba, ya ce shin Allah ya sa ya zo, yanda ake recover from amina the hope kamar from November zuwa December things ya change. It's not about don election year ne yasa muke faɗi hakan gabo. Definitely things ya change, da kuma things na iya change na from next year za mu continue from inda things ne change, ya so mu make sure kamar rayuwa ya yi mutanen Ghana sauƙi, ya so komi ya tafi yanda ya kamata. Abin da yasa kaga kamar yana faɗin wannan abin, kuma promises da yake cewa kamar ya fulfill nan, it's not ba wai kamar yana faɗi bane. In ka duba irin taimako mai da ya ma shugaban ƙasa, His Excellency the President of the Republic, don irin implementation ababen da ya implement, ya taimake shi aka implement.
Such as?
Such as abin ganga one village one dam, one constituency one.
One village, one dam,
Akwai village da yawa akwai an yi.
Daga ba Village guda.
Suna nan da yawa. Akwai village da yawa na yin search miki, bari mu continue magana, search zo in gwada miki, ina da shi cikin abin ganga phone na. One constituency one ambulance, da ya sunan shi a lot of abin ganga ya sunan shi infrastructure when it comes to health da muka yi, irin ya sunan shi ababa hospitals da muka gina, abin ganga district hospitals da muka gina da yawa. Dukan gan an zo an continue ya so a expand wayan gaba ba duka ya komi ya tafi yanda ya kamata.
Okay, to before mu zo kan tax amnesty, bari in ji ra'ayi kuma regarding promise, because ba mu ya assured mu kamar ya fulfill promises shi duka, so ya move Ghana forward. Malawal kuma ya kawo submissions shi da yake gwada kamar lalle in aka ba shi dama nan ya mishi kamar ya put things in place ya so mu samu cin gaba cikin ƙasa. Kana ra'ayi da magana, or how do you think Bawumia is going to put Ghana forward, considering the fact that already he's currently a vice president?
Brother na wurin mu ya ce yanzu ina ke saboda Allah NPP ka wai mu wai in yazo mu ya je wani wuri.
Yanzu haka is just a vice president.
Ah, it's just So, so Yeah, it's a mate.
Kuma ya bar mu gane kamar he's also kuma tun da ya describe kamar is a mate. Driver's mate. That means in being a vice president,
Ba wai shi ya describe kanshi ba, definitely haka ne. He is the vice president.
Da kuke magana na shiru.
Ah, no. Wai ya describe kanshi ne.
Yeah, it's describe kanshi shi ya shi
Haka nan ne
mun samu
Haka nan ne.
Is it Bawumia the first vice president of in the Fourth Republic?
What,
Yeah, he's the vice president.
Is he the first?
No, it's not the first vice president of the Republic.
Yes. People go the vice president ya describe kanshi as a mate.
Shi ya ba da wani
So
Haka ne.
Ah, ya ke zama ba haka nan bane.
Yake bayewa kamar is a mate For a driver.
Ba. I'm on field. For what driver? A mate like what?
As a vice president.
A mate like how? He can't take decision ko baka ba. He can't say anything.
The driver is just there.
Amma yana ba da ra'ayin shi.
To ba da ra'ayin sai ma a yi abubuwan da ce za yi gama na.
Eh, ba yana so maybe ya samu mandate da kanshi.
Sam Da ba kai kin ga in life, kun ga bainan ga, ni kullum da kai kuna example ne, an ka take one decision da maybe ki kina da different opinion, ko ba ka bane, kina ga no, in future bai ga ya zo ya affect abin da za yi na kin bari yan bana so kaman ba, okay, even though you are the majority kuka take decision ga, I'm with you as at now, but ina ga muku in future it will be an affection, ko ba ka ba, ya kawo matsala ABCD, ko ba ka ba, na ma dai ku fi ne yawa dai ni na shiru, dole mu yi mu je tare da ku. Abubuwan da aka pass dai wanda kamar wani e-levy, wani abubuwan da yanzu ke cewa wai zuwa yi na da ake pass a that time na ba su cikin cabinet meeting ne.
Yana nan.
Me ya gaya magana a that time na they should voice that, okay, this abin da government da kawo, amma abin da na gaya musu kama ABC ya yi okay o, so they should be very careful. So ki jin da ni, amma mai su fi ni yawa, so I have no option than to do what, than to follow them, to fold arms my arms and then in duba su inda za kare. Amma ni ga stand na ciki, kin ga in masalan ya zo ke an cire ka ciki yayi wannan. Yanzu da masaloli ya zo na yanzu ke cewa kama shi ya zo shi ya kaza. Look, yana sabotage Akufo-Addo kenan ma, which means Akufo-Addo bai komi ba kenan, yana disassociate kan shi kan abysmal performance da gwamnati ne Ah, kamar yayi ni.
Wannan ba haka nan bane. Ba haka nan bane.
Ka san his Bawumia is different and Akufo-Addo is also different. So dukan suna da ra'ayinsu.
Ina zuwa. Ba mu wai me wai is just a mate. He doesn't take decision. Just about 4 months ago, about teachers training nurses allowances, da wata yariya jaririya ta tambaye shi kama kai kana batu teachers training allowance.
Jaririya, jaririya.
Oh, jaririya ne gaban Bawumia mana, yariya Yariya jaririya ne gaban Bawumia, gaban mu aka mu jarirai ne gaban mu ni mu da uwayen mu, ko ba ka ba?
Ba jaririya bane.
Do an ce mun gaba mu gaban su.
So you are saying it.
Yes, exactly, mu jarirai ne kura.
Exactly abinda Dr. Babu
Oh, ka gani, bari magana na.
Irin
Oh, to bari magana, bari magana, ka gani. So sai yaron ta ce mai kama kana batu teachers training allowance, kana batu kaza, gashi nan ni na join teachers training college 3 years now, ba biya mu ba, za mu zana exams, ban da kuɗi na zama mu da muna sai ka ba da kuɗi, za mu je za mu register courses mu. Sai za ka yi, yace ah, kin shi ba biya ku ba, I will check from the Minister of Finance. Muna da within 3 days now. Sai babba ya ce mu kamar shi ya order a biya su 3 months. Shi ya order o, shi da ce kamar shi ba ko bai da sanyi o, sai ce shi ya order biya su 3 months. Ba gaskiya gaskiya an biya su 3 months nan. To me guda kamar in bombe ya ce kamar a cire e-levy, ba cirewa. Ki fahimta magana na?
Mun zo mu discuss shi on a different.
Tun da dai ya voice out kama ayi kaza sa ka yi, that means ba mai cike ba ne, he has some powers da zai ba da directives. So now Ghanaians need that directives and the Ghanaians are suffering. Kai ya jira shi ya zo sannan yasa in kana mutuwa, in baki da lafiya, sai doctor ya riƙa paracetamol, sai ce a jira in na zo sannan ba paracetamol sha. A ya yi ba da directive kuma a ba ta paracetamol ta sa ta yi lafiya sannan zo, ko dai ba ka ba? Yasa ya ba mu paracetamol nan mu sha mu yi lafiya sannan ya zo. Ke da ce kaman ba in ya zo in ga mai zo mun mutu fa. Yasa abubuwan da ke kamar wai yayin ga tax amnesty, tax amnesty is there already. Look, let me tell you one thing. NPP suna undermine IQ Ghanaians, suna undermine intelligence Ghanaians. Wani abu ne wanga kamar tax amnesty ga, wani abu ne kamar free SHS o, wani abu ne kamar free education o, is there already, ko ba ka ba? Ana implementation processing progressively. So ka go, eh, mun ga kawo free SHS, mun ga kawo kaza. The tax amnesty is there already in the system. Ana yi tax amnesty, sai da ke company da baka qualify ba ko da baka sani ba, if you follow the directives, you are going to get the tax amnesty. Me wani abu ne ana ragowa, ana ba wani su company da ba su biya tax. Maybe wani ya ba shi ya mai yawa, ko ba ka ban, government ya intervene, sai me sai ya rage. Ba wani abu sabo bane. It's what is there that na blame National Commission for Civil Education. They are not educating Ghanaians about our constitution, what is said, what about the constitution. As we, they should have their van going round the villages educating us. Oh, constitution na article kaza ya gwada kaza. Yasa wani politician bai zo ya sai min karya.
NCC ba mu ya mu blame su too much.
No.
Domin ba support wannan
They should push for it. That is why they are there. Bisa da blame but that's government bai support su, but ya voice su wani lokaci Johnny Hughes, Johnny's Bite ya zo ina push musu, ina push musu, sai ya ba bai ya kuma ya sanyi ake fahimta. So they should wake up, they should push, su bari government sai kaman ba. Look, almost about 85 to 90% of Ghanaians are illiterate on the constitution now. So we need to go out there and educate them on any kind of language.
So yanzu haka how NDC ne, for we are about to come to the tax amnesty na tunda they can bring on. Yanzu da you are saying kama it's already there and all that.
Yeah.
Yeah, NDC, how do you propose to do this tax evasion stuff na through ya tax amnesty? Because since it's already there, now yanzu haka Burden on
It's already there. No, we still go by what the constitution said. We still go by the directive from the constitution. We are not going to let to Ghanaians as if we are bringing it on board now. It's something new that we are bringing on board. So they should clap for us. Never. We will let them know that the thing is there. Let's follow the directives. Let's follow what the constitution said. Those who qualify from the one ba zabe, by discrimination. If only you qualify from the amnesty, you get it. Go back about. If you didn't qualify, they're not going to force you to be on it. The moment abu ne kama ana blame business mutane boom. Akwai wani yana da business, yana da ideas, yana da komai, amma me tax na mai yawa, ko ba ka ba ne sai mi.
Bayan kama ka yi haka na ya bar wasu su evade tax payment.
No, The constitution didn't say that. That's what I say. We will follow the constitution, but the way Bawumia ke so go now, what that's invade. Domin Bawumia ba su bo ne zo ne ake sa mu ma mu yi kin fahimta ai. Akwai criteria, akwai qualification da in ka kana kai zaka qualify, sannan tax amnesty ne kama ka. Kin fahimta ai. But you say we port wey an yi shi one term now, but we should do it now. Anything that Bawumia will say, Bawumia is part of the government. Kin fahimta? Wani ya zo ina yake, ya je Niger ne ko ya je Togo, Ghana yake mu da shi, shi ne vice president, shi ne the second gentleman. Well, recently nga ya show mu an example kamar iya magana ana ji domin ya ci biya nurses train 3 months, an biya su. What about the rest? Kuma kamar ce ba mu zai gya muna kuma he has nothing to tell us. Is there? Look, bari in gaya miki, mates bai turan lori, mates driver duka yana da spare driver.
Mates.
Yes, so Bawumia tun da ya ba da directives.
Amma wuri ya wuri, mate na turan.
A ba shi.
Exactly, na zuwa, na zuwa.
Ya zama qualified driver.
Na zuwa. In wuri ya yi me?
Wuri ya wuri.
In wuri ya yi me?
Wuri.
To yanzu wuri ya yi wuri.
Eh?
Ko ba ka ba yasa da wuri wuri ne ya bari me ya bari aka biya nurses training a biyan gani. Yes, shi da shi ce wai shi ba da directive o, wai ya ba da, wai bai ce wai da consult boss shi, boss shi ya ba da directive wa wai shi ya ba Ken Ofori-Atta tamu shi ne finance minister, ya ba shi directive ya biya musu 72 million Ghana cedis ne ko kuɗi ne aka biya. Ko gaskiya na ka biya. So wuri ya wuri kenan. So yanzu gan ne muke sai ga wuri ya wuri o, wuri ya yi wuri.
Sakana kamar promises in da ba mai ce kamar ya ensure to move Ghana forward.
Ya implement shi now.
All right.
Ba sai ya zo ba, ya implement shi now. It's in the government. Ya implement shi now.
Tax amnesty now, what measures will be put in place so could ensure kamar an yi shi effectively?
Batun ya sunan shi Tax amnesty, kin ga yanzu haka akwai wasu companies da yanzu haka wani bi saboda tax ma companies nan ba su su operate. Shi yasa shi ya zo da wannan idea, yana ga kaman a'a, shi in Allah ya bashi opportunity ya zama president, ya kawo tax amnesty for the whole country.
Ya kawo ko yana nan tun da Ya ce ya kawo ne kamar ya musamman ne ba ka ce ya kawo.
A'a, no. In yana nan ma.
Ya ce kamar ba you follow the constitutional directives, kada ce kamar wai ya kawo, no.
Wai na TV na nan wo, amma da she ba ku program Wednesday sun ga.
Haka nan ne.
It takes to wani yasa yau Wednesday sun ga ake political program nan. Shi yasa in wannan abin nan in yana nan, ya take wani ya implement wannan abin.
So kai ba zai sai kawo.
Yana zamne yana ganin kamar a'a, in ya zo da shi, shi ya zo. When abin ganga batun tax amnesty yana nan, akwai waɗanda wani bi sun qualify shi su zo a ba su tax amnesty saboda irin ƙoƙarin da ya shekaru biyan tax da yake yi da sauransu. Wannan daban. She wan mun ya zamna ne ya duba cikin ilimin shi da hikiman shi da yake da shi, yake ganin kamar akwai wasu companies da garin ga yanzu haka saboda ya sunan shi tax ya sa ba su ya su operate kuma. Shi yasa shi in ya zo ya ba da general tax amnesty, ya so irin type of company nan su ya su zo da waɗanda su ma yanzu suke son su buɗe abin ga company, su ma su yi su ma su shigo, ya so garin nan sha samu mai employment. Shi.
Yasa yana da cikin wannan ideas nan da yasa ya ce ya yi wannan abin nan. Na je yana batun abin ganga, wai vice president yana garin ga na yake ba Togo yake ba da sauransu, da yake cewa wani abu na ne yana jiran shi ya zo sannan yayi, ya ba da order, an ba da aka yi magana da yarin, ya ce wai zai consu ya yi magana da ya sunan shi finance minister. Ya so a biya, ya yi magana da finance minister.
Shi ne boss Aka da ga yayi.
Shi yasa finance minister ya yi magana da abin ga vice president of the republic, ya yi magana da finance minister matsayin shi vice president ya kuri jini matsayin shi finance abin ga vice president, finance minister will consult the president kaman ga abin ya ba bari magana.
Ba. Nothing goes on. Ah, ba ga mu na haka Kai so ka policy magana ba ga mu na haka nan ba, ba ya sasa baka.
Ke gaya muna haka nan Ba ko da shi an ba shi gaya ma ba yadda kai kake faɗin ga ai ba shi ma ba yanda Ka gani?
Ah, so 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 so. Sam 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 sam.
Ga shi ga issues da ke tafiya amma shi ce to a biya kuɗin nan, yana daga cikin shi kenan ya bada directive kenan.
Sam, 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 sam. Okay, to kuma okay, ko so ya je ma ya je ma vice ya je ma president kuma president gaskiya ana wale e-levy ya sa bari a ce ah no.
Amma yau suna Definitely in ya zo ya
Yanzu aka gana, yanzu aka na ya dawo.
Cabinet.
Ya ce kaman shi ana wale e-levy, a cire e-levy, ya je kuma ya ga kuma wannan.
Cabinet. Cabinet. abin da majority a A approve budget abin ga ya sunan shi a cabinet. Ko me aka zamna, ana zamna a consensus ne sannan a approve. Shi yasa in His Excellency Vice President of the Republic then nan in bai ra'ayin abin ganga ya sunan shi e-levy ma, waɗanda ke wurin nan suna da majority sun fi shi. Shi yasa yawan shi ma yana ganin kamar
Magana na kake yi no shi ne ke na ya sa ma ya ya to assistant shi sai sa ya ke ne ya to assist. Look, this e-levy now, cabinet ta take decision sun fi ni yawa, amma ni ka stand now, even though now, as at now, they are more than me, ko ba ka ba, but me, this my stand in future.
Ba sai ka fito ya ya gaya ma kai ko ni ko wani abin
Wala fito saboda irin aka ga fito saboda irin aka ga gobe.
Maganan da yayi, maganan da
Fito.
To make his point then.
Okay.
Maganan da yayi cewa kaman in ya zo ya abolition nan, in a sense na gwada ma kaman lokacin da ake yin abin ma shi she bai rai bai ni she ya fito publicly ya gaya ma kaman ni
Ina ni mun zo ku kuma ya ce kamar wai wai shi amma su public ga mu kamar yanzu a ce
Ba ya fito
Regarding the issue of scrapping the
ah ah, duk ya ga mu tuna ne na stand shi.
shi ya zo in ya samu opportunity.
Aka yi faɗi.
Ina standing shi that
That e-levy, the scrapping of e-levy. Regarding the issue of scrapping of e-levy, Professor Godfred Babkin ya yi magana ya ce kaman in dai it's a good thing a ce kaman an scrap e-levy nan, but da in dai ya so da shi ra'ayi shi ya kamata ba mu ya bar a scrap shi tun yanzu.
Shi nake fara ga yanzu.
Tun yanzu mana.
E-levy da kanshi, before whether His Excellency the Vice President shi na ra'ayi ko bai ra'ayi, kamar yadda dai muke assess ga e-levy da kanshi zai zo, before e-levy ya zo, ya zo da for purpose ne, kamar ga abin da za a zo a achieve cikin e-levy. Shi Allah ya sa lokacin da ake magana cikin kuwa kuwan yan adawan ga suka make sure kaman yanda lokacin da aka zo ake neman a yi ya sunan shi a so district assembly a yi vote da suke kuwa yanzu haka ina magana ga su ma suna ra'ayin wannan abin nan irin shi no suka yi mai levy ba mu ya mun achieve targeting ba. Lokacin nan an riga an implement shi an kare shi. Government gana ganin kama a muka zo vice president na ga kama a in ya samu opportunity shi in ya zo ya abolish e-levy, will tell you kaman in a sense kaman ko yanzu this current government under Akufo-Addo nan ana take measures da ake so abolish e-levy ne. Shi yasa shi kuma ke da confidence kan in ya zo ya zama president to continue nan ya abolish e-levy.
All right.
Kamar me, look, there is no any step the government get. E-levy ya zo ne for saboda wai mun generate 11 million Ghana cedis every year. Yasa muka samu 11 million Ghana cedis na ba mu ne ba mu zuwa IMF, ko ba ka ba? Saboda wannan ma aka abolish ya sunan shi to roto aka ce e-levy na zuwa so ce mu confuse Ghanaians da mu we are super da mu we have we kullu su da suka kenan da mu ya mu confuse Ghanaians har ba su ya e-levy ba. Ina so, ina so, ina so ba oh, bari magana na, bari magana na, bari magana na. Look, na baka sani kawan ba in dai Ghanaians aba ku abolish e-levy ba, ku ko abolish, it's still there, ko ba ka ba?
Ghanaians gano
In Ghanaians su gane kaman muna kare su biya mana, ya ba su biya. Ghanaians su wanda saka ban ba magana muka gya musu dan gaskiya sai sa ba su to in Ghanaians da biya ya muka je IMF.
Ghanaians na biyan
Sai yau in dai Ghanaians na biya, in Ghanaians wai according to shi 100%, in dai ina gya wa wai Ghanaians na biya 11, in dai targeting government ya achieve, why are we then in IMF? Ko ba ka ba? Domin Raising IMF na raising ya mu abolish mu abolish IMF, domin in mu muka ce mu abolish IF
Ki ci Maman da kanshi. Mama ya faɗi Cewa in ya zo ya kamar ya abolish.
E-levy na ba In mu muka ce mu abolish e-levy ne, we are saying the truth.
Because you are against it.
Muka faɗi, ko vice president.
You are not because no, but mun mutu Sai kuka kawo, sai muka ce kamar mun muka zo mu abolish.
Mun zo da shi, mun abolish shi.
Sai kuka ce ko ke ka zo ka abolish. Abolish it now.
Mu abolish.
Abolish it now.
Yadda muka Lokacin da muka zo Nursing training abolish.
Ghanaians need it now. Don't tell me that unless you come. Yana Abolish.
Muka zo muka komo da shi.
We are still We are still standing on our teachers' training allowances.
Question na to Shine kaman yanzu haka da kuma ku ce kamar kun scrap e-levy nan. Mu duka mun san kamar ana generate wani abu kadan kadan from e-levy. Aka zaka scrap, how will you bridge that revenue gap nan aka scrap?
The road toll is there.
So you bring it back?
The road, yes, we are going to bring the road toll back. Look, even United States of America.
Even road toll ga mu yi magana mu da kan mu za mu komo da.
The question goes to me.
But the first place, that means
Ku komo da su ke kan power. Ku ke kan power. Ku komo da road toll. Ku ka abolish sai ku Look, you see, Look, look, keep the
Ba wai kamar an realize kamar ba kirki aka yi ba.
Because it was there.
question. Yes.
Yeah, she aka zaka ji har man ko kamar road minister ya ce kamar an yi washrooms wuri.
Yes.
How can you have washrooms on Yanzu haka wai za a kawo back.
Well, washrooms like highways. Look, my sister, my sister.
But even, let me just go back to Oroya about how you bridge that gap.
In kika je America, in kika je America, kika je UK, kika je France, kika je ko'ina, road toll is very key. In baka biya ba, kana gida kaji bakin gate ka gbingbalan police an kama ticket ka biya. In ka bar shi ba shi kana karuwa, you pay. Akwai wani bridge from New York to New Jersey. In ka je bridge ne, ka je ka komo, je ki duba kuɗin da ka biya. In ka bi underpass na from New York to New Jersey har ka je ka komo in and out, ka gan kuɗin da ka biya. So road toll ina generate a lot of income. In ka je kan motorway, abubuwa duka yanzu motorway, instead of cement na Kwame Nkrumah da cement ya motorway yo, yanzu ana kawo concrete ne, ana kawo gani a sunan shi gravels, sa za zuba kai da ana karɓar road toll. Da abubuwan da aka ce kamar kuɗin e-levy zai yi na kuɗi, an samu wannan kuɗi na cikin road toll. Zaki ga muka zo mun je road toll, there are certain government expenditure da za muka cut. Mun ce mun yi 16 ministers, yanzu babban waya 15 ministers. Ya gaya ma Akufo-Addo kuma tun yanzu su fara practice tele na ce na yi domin kuma na practice ne ko ba ka ba. Ya ce ma Akufo-Addo kuma tele tun na ce na 16 asa tun yanzu ga no cut ministers kai su a ga kamar mu ya mu yi. Ya je gaya mai kaka ce mu na kamar sai ka zo ina ka ce ka je Niger ni ko dai ka je Togo ni. Kin fahimta ke da su kenan. Ka iya ka ba da directive har an gan president ya bari an biya teachers training allowance, ko ba ka ba, for 3 months. Har yanzu ba suna kuka. Koma channel da ka bi ka gan shi aka biya nursing training allowance for 3 months nan, be the same channel a scrap e-levy, a komo da road toll. Kaka ce kamar sai ka zo sannan. Ghanaians are worse than that. Kin fahimta ai? So su bar gaya muna kamar sai ba mu ya zo, in ya zo ya zo yi kaza, in ya zo ina, in ya je wani wuri ne. Ni ma I keep on ask, ya je wani wuri ne. Mu muka zo e-levy first Muka zo ana so His Excellency John Dramani Mahama da ikon Allah, the first abin da shi da zai yi, one of his key policy da zai tax zai cire shine e-levy.
President.
Mu je COVID tax, mu reinstate ya sunan shi road toll. Kin fahimta ai? Muka ce mun yi, mun yi domin mun oppose waɗanda abubuwa duka.
Zan tambaye ka wani policies za ku zo ku yi to able to bridge that
Ka oppose ba shi ke gwada kamar ka zo ka abolish shi ba. Eh?
Ne me?
Ba shi in ka oppose ba shi ke gwada kamar
Ka oppose shi
Shi ne-
ka zo ka abolish ba. You have to take out, akwai measures da zaka
Mu reinstate, ba abolish, mu reinstate shi.
ka zo no za ka zo ka abolish.
Road tolls, yes, we are going to The road minister now causing financial loss to the states.
Eh?
Kai magana ya gaya wannan da sai a banda road toll na ya bi parliament. Ana muna kwana muka tashi kwana muka ce no, wai an ce baka ba road toll ko dai ba haka ba. As he follow the process, kana ga ni nazo ka gani ni follow process na ma kenan.
Masu kallo kuma
Shi yana kwana mun tashi kwana no.
536 83010. Akwai wasu messages da nake so read. Wai ba ku so ku ji messages viewers. Assalamu alaikum, Baina TV.
Mun tashi kwana, mun tashi kwana.
Okay, assalamu alaikum, Baina TV. Mahama will win this year election. And then also, good morning, Hajia. The NPP rep in your radio is ranting. How can a chairman of economic management team who was believed to solve the economy of Ghana could not do it in 8 years can now come and tell us he will do it when elected as president? The NPP rep to be telling us this to the Marines. He should be telling this to the Marines. Kudos to Honorable Horoya Chairman Olabode Williams King. And then also, Good morning. I'm urging the youth of this country to endorse NDC, vote for Dr. Bawumia. Okay, to ignore NDC, vote for Dr. Bawumia to take Ghana to the next revolution. Digitalization, AI, government official is a disaster. Bawumia is the man of the moment. Together for Bawumia, Alhaji Aminu Begro. And also, good morning, Hajia. Did I hear the NPP rep saying when Bawumia comes, we will tell him Bawumia is coming? All right, we will tell him Bawumia is coming. Okay, it was like, who told him Bawumia is coming? Please, political presidency is a serious business and not for mates. Ghanaians want an experienced leader and not an experiment leader. Kudos to Honorable Oroye Still, this is from Chairman Olabode. And also, Yazid Kasokmowe, Madam Host, try to control your panels to do discussion. Well noted. And then also, good morning, I'm Eben from Kwabenya. Ghanaians were safe and better off under a journalist than a lawyer and economist who has messed up the economy and given haircuts. We can be deceived for the second time. Honorable Atachia, regards to Elikplim Akurugu and Louisa Kwachi, the finest female communicator. And also, good morning to you. It is crucial for voters to critically assess political parties' manifestos to make an informed decision on who to vote for. This means not only regarding the manifesto themselves, but also analyzing whether the promises made are realistic, time-bound, and can actually be achieved within the party's term in office. This is also from Aaron Babako Hokumisa. And our last sentence from Zeno Central Kumawe. Good morning to everyone. I think one of these people is not telling us the truth. Either the support minister of the director of the GBC and the Public Account Committee should make sure these individuals account for the money. I think this is about batun kuɗin da aka ci an ba GBC. And Salaam alaikum, watching you live from Kumasi, Bokrom from Ismail. Isa kuma ku ku shigo cikin da ra'ayinku 0553683010, 0553683010. Esa, regarding these issues, then before mu wuce, NDC sun warn against confusion in 2024 manifesto. Sun describe it kamar suna sway mutane. Which part of the manifesto za ku gan shi kamar it's a confusion to the general public?
Part of our manifesto.
Of the NPP manifesto, because NDC wai manifesto NPP na sun describe as bold confusion.
It's a entire The entire manifesto, from one up to the end, is entire.
The entire manifesto.
Look, all what they are saying, they are in power now. Look, all what they are saying is Bawumia ya zo, Bawumia ya zo. You see, kin fahimta ai, the manifesto is about Bawumia ya zo. So we are asking, ina Bawumia yake? Who is Bawumia? Kin fahimta ai, is it part of the government or is outside the government? Kinga example, Chada ko His Excellency John Dramani Mahama ko wani kamar Bernard Mornah, domin Mornah kuma na ambition shi mai saya ko ba ka bai or anything can happen. Ka fahimta ai, amma da kowa san the race is John Mahama is going to win.
It will
Ko ba ka ba, John Mahama is going to win, kowa sani, amma anything can happen. Amma what ga happen is, oh, John Mahama is going to win this election hands down. Da ikon Allah, da ikon Allah, insha Allah, John Mahama is winning this election hands down.
That means it is possible kenan.
Yes, it is possible. Yes, it is possible. Gaskiya ne. Ah, it is possible that Bawumia is going to be the opposition leader next in the next 5 months.
It is President.
Bawumia is going to be the next opposition leader in the next 5 months coming. Keep finding. So it is possible that he will be the opposition leader. And it is possible His Excellency John Dramani Mahama will be the president of the Republic of Ghana in the next 5 months.
So it's It is possible.
Inshallah. Yes, kicking for it. So in the most the entire manifesto NPP na ina nan kama littafin shitane, littafin shitane.
Seriously?
An ƙofa littafin shitane aka ana present ana ba Ghana. Kin fahimta? So and Ghanaians are not ready to buy what is in it. Kin fahimta?
Why should Ghanaians trust the NPP to deliver on their promises? Quickly, Shemu, wrap up.
Ina jin election gada za mu je, comparison analysis da Ghanaians za su yi su choose leader shine Bawumia is a vice president and is now going to be a president. John Dramani was a vice president and he was a president. Da yanzu yake son ya komo. Shi sa analysis da za a yi
Mostly ba experience is the best teacher.
Eh? No, it's not about experience. Shi nake ce wannan ai jiya Shi ma shi bai da wannan experience na aka bashi, he got that experience na shi yasa kaga mai sa yau Ghanaians suke da confidence kan His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, da suke ganin kamar ya kamata su bashi mandate nan, ya so ya zo ya shi ya implement shi da kanshi achievement shi. Jiya, skaran jiya da ake read ya sunan shi manifesto nan, why read ya hankuri, why read manifesto na NPP nan? Ba Dr. Mahamudu Bawumia ba, His Excellency. 2016 da zamu zo, why read manifesto? His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. To inda differences na yake kenan. Shi yasa shi yana so ya gwada achievement ya hankuri, shi yana so ya gwada achievement shi da shi.
The president, the flag bearer is going to read it.
ya zo It's the same abin ganga NPP ne o.
Ko NDC ba, Sunday, Saturday da His Excellency John Dramani Mahama is going to read it. He's a flag bearer.
Yasa maganan nan kenan ko mu kan nan, definitely jiya yana nan har yanzu shine vice president, amma abinda implementation achievement da aka implement nan duka abin ga achievement His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne aka implement with him as a vice president, amma yanzu shi zai zo ya zo ya
So ba mu isa kuma ce mana kaman Bawumia the master of digitalization, the master of kaza, haka positive ones na wani ba su ba mu yayi, amma negative one ba shi yayi ba.
positive Example yau, misali yanzu haka, misali yau, example, babana ya gina gida yana She ni ma na zo na karasa wani abu cikin gidan nan, she na zo gobe na sai kasa, ni ma ina son gina gida, na ni ma na yin sai kasa, ni ma in gina nawa.
Allahu akbar. Sai in zaka point dakunan da yake sister na, in zaka point dakunan da yake cikin gidan nan, ka ce wani gari kika tara, amma da ya baka na ka ce ai daga ba ni nayi ba, daga ba ni nayi ba, kuma ba ta wanda da yawa ya fi tara a kin gina maganar yayi.
Yasa yanzu nan, Inda vice president Ya ce kaman wani abin da aka yi ba ga ƙarƙashin government, don ba abin da aka yi da
Don me sai kamar shi mai ne aka gani? Don me sa ce cikin gwamnati shi ba mai bane?
Government ga da aka sa.
A don me sa ba mu ci kamar shi ba mai bane?
As a vice president.
Domin an malayin ba mu da wani abubuwan da bai da kyau, sai ce kamar wani ne wai shi mai ne, amma shi bai da ƙarfi ko ba haka bane? A me yake ce shi mai ne? Me yake shi mai ne? Domin me an gwada mai wani negative place, sai ce kamar wasu negative place da shi ba shi bane, amma shi ne ya zo.
Yanzu za a ba shi
Why not maybe Yes, aka ba shi
Vice president. Yes, mandate nan zai zo ya implement abin Eh?
This is Bawumia. This is Bawumia's policies.
Policy, yes.
This is Bawumia's government.
Sai Na maki sai kaman ba yi den ba su ba ce muna
That's the difference. Lokacin da Mills ke ba Mills ma
ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, suke ce muna kana suka ce Bawumia ya yi kaza saboda Bawumia an kawo mobile wanga, Bawumia introduce kaza, ba da su ja muna ba. That's what they are telling us.
No,
amma yanzu negative side na sai su tabbata kaman ba wani Bawumia is a mate.
Abin da ake faɗi.
No.
Ba difference cikin Alhaji Roy, ba difference cikin abin da ake faɗi nan.
No, it's different.
Yau
Totally different.
Before mu wuce, a few messages ne kamata read.
Yau Yau vice president yana so ya komo abin ga former president yana so ya komo abin da yake ganin kamar jiya ya yi, shi yake cewa wai yanzu ya realize
Totally different.
All right,
wani mistake shi, wani mistake yake gaya mutane.
Shi bai ce
NDC and shouting, the 5 and 6.
Shi driver ne.
They shout without saying anything.
Shouting.
Oh, Oba Ubaida Kane, and also Haja, you can deceive some people sometimes, but you cannot deceive the people all the time. December 7 is the end of Dr. Bawumia and NPP. Kudos to Honorable Horoya. There's Chairman Olabudeno. Hello, my name is Pati Ayuba from Adenta. Please tell the NDC communicator to stop blabbing. Bawumia would be our next president, inshallah. And also, the NDC member is making more sense here. Bawumia should try and delay some policies before the election. If he believes he's saying the truth, we seeing him as a wolf that is trying to convince sheep to trust it, that with time it will become a vegetarian. From Ismail Kumasi Bukum. And Buokrom Kenen. Some Ghanaians are ignorant about the provision made for vice president in the Constitution of Ghana and keep on messing up. Vice president has no authority to make a final decision. Please, madam, educate them. And then Yazid Kasokin and also Salam Alaikum. Mahama has a president could not perform. Ghanaians rejected Mahama with 1 million votes. Together for Bawumia, it's possible to lead Ghanaians to the next revolution. Youth, don't be deceived by government official. Dr. Bawumia is coming to continue the good works. Alhaji Aminu Begro, shi ma nashin da ya kawo kenan. To nan ga da zamu kawo ƙarshen segment ga have some few minutes to wrap up any rebuttals, anything you want to say to masu kallo, sannan mu call it a day.
Abin da nake da shi so abin ga Ghanaians, especially Zongo voters, The Muslims having voters and the northern sectors.
Yes.
This is the time
1 minute each.
NPP as a political party, a whole mighty NPP, ya choose Muslims candidates ya zo ya lead mu. Shi yasa muna appeal su vote ma Dr. Mahmud Bawumia, His Excellency, ya zo ya lead garin ga, ya zama daraja ma musulunci, ya zama daraja ma mutanen zango, ya zama daraja da northern sector baki ɗaya. Sannan irin maganganun da yan wayen mu da suke faɗi jiya game da NPP against mu musulman nan, ba haka nan ba ne, mun prove beyond reasonable doubt. Sannan na doki wanga opportunity in gaida mai ɗaki na, ina jin kullun na zuwa ban gaida mai ɗaki na Ajiya Jaula Bawali Babatu da Diana Umaira Muhammad Awal.
Okay.
Ni ma farko zan gaida masu ɗaki na, Ajiya Samira Munkaila da Ajiya Hawa Abdullahi, na gaida su. Sannan na kowa an buɗe voter exhibition, kowa ya check sunan shi. Wanda yake so ka vote ma His Excellency John Dramani Mahama, ya ka check sunan ka, maybe sunan ka yi mistake ne, a jara. In ba sunan ka cikin ka sani za ka yi sunan ka zo cikin, ka bari mu sani, mun sani za sunan ka zo cikin tun da ka register. Ya so ka samu on the 7th of December ka vote ma His Excellency John Dramani Mahama. Kuma brother na wai mu vote ma musulmi ko ba haka ba, to yana min kama dan wan mu Hassan Ayariga ya sai ya te ba mu vote mai ba, ko ba haka ba, ba wata musulmi ake yi ba. Ana batu yanda za a yi gari ya ci gaba ne, ana batu wanda zai bari musulunci ya ci gaba ne, ba wai just musulmi ba. Ku vote ma incompetent, incompetent, incompetent His Excellency John Dramani Mahama.
I vote my incompetent.
Incompetent.
Yeah, competent.
Incompetent.
Let's say competent.
Incompetent.
Ah, let's say competent.
Okay.
Competent. His Excellency John Dramani Mahama.
John Dramani Mahama.
Competent. Mu reject incompetent Mahamudu Bawumia. Mun sa wato vote musulmai ne. Yayan mu rafa ne mu baban mu Hassan Ayariga na furus kamar kore ku sai sayo ka taba vote mai, ka taba vote ma Hassan Ayariga?
All right.
Ah, ka taba vote amma Hassan Ayariga Christian is a Muslim.
On this note, Daga za mu kawo muku ƙarshen segment mu. Ga da Wednesday mun kawo muku another edition kan Sabon Safiya. Assalamu alaikum.
Garha gandir ga balsai za balsai ha gati alada. Alada ngati wokir na gar kagay ga ka gar na ga ngi kagay ga. Dir mana ka balsai irma kai ka hehe ka jar ka ka to nun kan aga hima ka to wodin do mace bakan irmana lahidu timmandi. Irna ka bakar harara warbato kan irna gwarandi kan she igane hinin dawa. Hinin dawa ngati cara diyan. Hinin dawa ngati basa tarai hora lasal tarai irfillawai fakarai da salmaharai kan ine haga bai za zaman tawilan. Bato dara addina faham yano.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك.
Irkoy tabaraka wa ta'ala ka ne aya ra, walillahi ala nnasi hijjul bayti liman istata'a ilayhi sabila.
Masha Allah.
Boro kan gonda hinay nini.
Bonkoynay nda ngi koyra juwalyano senno. Politiko senno.
Iri di haya kan dumey jarey. Waato kaŋ i huru politiko ra. Taka kaŋ da i forme, i barmay, i hungi taka janwey ga. Iri di kaŋ iri ine haataray hinna, ngi no ka cindi i ga kani.
Iri gar hayey sanda iri ma ne alaadawey.
Soŋaytaray no boro na i bay da tureywey ngey alaada hayey ra.
Sugullawey kaŋ go iri hugey gundey ra, hiijawey, misawey.
I ga lefe baaji beeri fo te. Lefe baaji beeri fo i ga na te. Iri ga na ta.
Lefe baaji wo nga ti afo?
Iri ga na ta.
Valizo. Wo ya, wo ga fansi ka faham a se. Valise wo, afolloŋ.
Baaji beeri fo no kaŋ hay kulu si kaŋ si furo a ra.
A kulu ga ba beerandiyaŋ.
Ayyo.
A mana naŋ ka kar dukuri nda se, taka nda no di zafarta,
hiija, ayyo.
Izo daga ka ka war karta ka dinda.
A si hanga jar,
a si hanga jar boro kulu se za goyo kaŋ na ka ka da, a mana ladab goyyaŋ ka.
Baabo mana ladab goyyaŋ ka te. Ka koy
ɲaŋo do. Ka dabari. Ayyo, iri ma te dabari yaŋ.
Hini nda alhadi kulu subahi guuru 8 ka koy guuru 11, Bayna TV DJ Ganda. Bayna TV, TV tiivo. Bayna TV, connected to your world.
Even if it was the devil who should come and sit on top of us in Ghana, by virtue of certain procedures, certain practices, the devil cannot get away with doing whatever he wants. He would necessarily have to do what the people expect of him.
Wani lokaci muka yarda da shi kamar yadda yake, wani lokaci muka yi tambaya kuma muna neman amsoshi masu ma'ana. A kokarinmu na ware gaskiya daga karya da farfaganda, a matsayinmu na 'yan ƙasa masu haƙƙi a cikin lamuran siyasa, mulki da tattalin arzikin ƙasa.
Breaking the eight, we shall in 2024.
Meanwhile, government borrowing continues to spiral out of control.
A kan wannan shirin Ma'auni, muna bin amsoshi da mafita yayin da muke sanya 'yan siyasa da jami'an gwamnati a kan dandalinmu mai girma. Kasance tare da tawagarmu mai matukar amfani a shirin Ma'auni, shirinku na siyasa mai fadakarwa da ilmantarwa a tashar talabijin da kuka fi so.
Wontumi is just a small boy.
Ma'auni yana zuwa muku a kowace ranar Laraba da Juma'a da karfe 8 na dare a kan Baina TV. Baina TV, connected to your world.
Medɔ Nyame. President Akufo-Addo, mɛma wo showdown. Vice President, mɛma wo showdown.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agyidiefoɔ, meto mo nyinaa salama. Ɛyɛ Let the Bible and Quran Speak Organization ɛne Baina TV ɛna yɛde adesua a ɛka nipa akoma, adesua nso a ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Na saa adesua yi, ɛyɛ Bible ɛne Quran nkyerɛkyerɛ yi ɛbrɛ wo ɛwɔ Baina TV. Nya adagye na me nso menya mmerɛ na yɛnsi akongua na yɛndɔ sukɔ ɛwɔ Bible ɛne Quran mu. Na nkyerɛkyerɛ no yɛato din sɛ Ɔsom Nkyerɛkyerɛ ɛwɔ Baina TV. Na ɛbɛyɛ mfasoɔ sɛnea ɛbɛyɛ a dankwa ama atemmuada wonkɔka berɛguofoɔ ho. Nti ɛdu saa mmerɛ no a, si akongua na mensi akongua na me ne wo yɛmfa saa adesua yi ɛmfa mboa yɛn ho. Ɔsom Nkyerɛkyerɛ. Yɛfrɛ me Sheikh Ilyas Abdulrahman.
Ɔsom Nkyerɛkyerɛ, this and every Saturday at 8 p.m. only on Baina TV.
Wannan shine inda aikin yake. A nan shine inda kuke son ku kasance.
It's a powerful drive and it's a wonder goal.
A cikin wannan shirinmu na wasannin motsa jiki.
Joseph Paul Amoah, it's a race for 1 and 2. Ghana, Nigeria!
Ga masanan wasanni tare da masu masaukin bakin wasannin motsa jiki da kun ka fi so. Za su tattauna da ba da karin haske kan kanun labarai a duniyar wasanni. Ku kasance da cibiyar wasanni a Baina TV. Babu wani shirin wasannin motsa jiki kamar haka.
Argentina, champions of the world!
Cibiyan wasanni kowace ranar Asabar karfe 10 da safe a kan Baina TV. Vendetta.
Auren dolen Dilan da Baran saboda rikicin jini ya rikide zuwa soyayya ta gaskiya a kan lokaci. A wannan rana mai duhu, lokacin da suka yi bikin aure da ainihin bikin, mummunan harin da aka kai a gidan ya kawo rabuwa tsakanin Baran da Dilan.
Gözümden akan tek damla yaşa bile tahammülüm yok. Lütfen bir daha ağlama.
Dilan ta yi ɓatan wata 3. Baran ya haukace da haushi, ya tayar da dukkan kabilar don neman matansa. Baran Aga ya tura mutanensa ko'ina
Ya sha alwashin gano duk wanda ya ɗauki matar da yake so ya sa su biya, amma a wannan karo yana fuskantar makiyi mai ƙarfi da ba zato ba tsammani.
Sana aileni unutacaksın demiştim.
Vendetta.
Jarrabawa mafi girma fiye da waɗanda suka taba fuskanta tana jiran Dilan da Baran a wannan babban yaƙin da za su yi don sake haɗuwa. Wani irin sirri ne Sabiha Imiroglu, wanda ya sace Dilan,
zai shiga cikin rayuwar mutane biyun, kuma ta yaya waɗannan sirrin za su shafi Dilan da Baran?
Vendetta.
Bırak kızım ya. Ne olur. Orhan Bey, ne olur bir şeyler yapın, kız yanacak. Yavrum bırak. Bırak yansın.
Shin miyagun mutanen
ko kuwa soyayyar Dilan da Baran
za su yi nasara?
Vendetta yana zuwa muku daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da ƙarfe 7 na yamma a Baina TV. Vendetta. Soyayya tana iya kayar da kiyayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N saŋayzey, ay salama mo war gar nangu kulu kaŋ la war go. Allahido kaŋ Bayna TV na sambu war se, kaŋ ti nga ka kate war se programo kaŋ se i ga ne Addiina Fahamo, war senna ra kaŋ war ga faham. Programo go fonda ra, a go ka, Irkoy ne ma nga gana, ma nga bay jina, ma nga gana. Taka fo nda nga gana, ni si nga bay. Nga se iri ga kate alfa kayantey, alfa beerey, i ma ka ka iri fahamandi iri addiina misawey.
Addiina Fahamo, every Sunday at 8:30 p.m., only on Baina TV.
Rayuwa mai lafiya yana haɓaka iko, haɓaka tunanin jiki da jin daɗin rayuwa,
wanda ke kayyade tattalin arziki, zamantakewa da muhalli.
Ku kasance tare da ni, Nana Amina Muhammad, a kan Baina TV a yayin da zan dinga kawo muku masana kiwon lafiya saboda mu tattauna batutukan da sun ka shafi kiwon lafiya
don mu inganta tunanin jikinmu da zamantakewanmu.
Rayuwa Mai Lafiya, this and every Thursday at 8:15 p.m. only on Baina TV.
Ki zuba, kin gani, kin gani, kin gani, kin zuba ruwa cikin kan tebur. Ya kike haka da ni?
Ai ka san ban shaida.
Kin shaida ni. Wannan
ban shaida wannan abu ba. Ka san ba kuskure ne na zuba ruwan nan ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Ya ishe, ya ishe, ya ishe.
A kowane lokaci aure ke zama shakatawa da zaman lafiya. Akan samun sabani da rashin fahimta da gaddama tsakanin ma'aurata. Wasu lokaci tarbiyyar da yara yana ya zama matsalan aure. Ku kasance tare da mu akan shirin Darasin Aure a yayin da muke zurfafa bincike akan kalubale da ma'aurata ke fuskanta da yadda za a magance su baki daya. Tun daga
Alright, so masu kallon mu da dawowa, and dazu Khadija Kubra Kailani ta jagoranci sashin nan na siyasa, wato fira da 'yan siyasa game da al'amuran kasa. Yanzu kuma ni da Abdulmanan Muktar za mu zo mu kawo muku wato wasannin safiya, ina nufin sports kenan, wasanni, labarai da suka zo a duniyan wasanni. Manan.
Na'am.
Me ka ce?
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya yi kyau.
Alhamdulillah, komai.
Ya kuma alhamdulillah. Yaushe kuma Chelsea ke da match ne?
Eh, Chelsea na da match weekend gamu da Chelsea da, I think, Crystal Palace ko Chelsea da Crystal Palace.
Chelsea da Crystal Palace.
Yes.
Okay. Alright, so sun lose for the second time kuma ko in this first match sun lose ai.
Eh, sun lose.
Yeah, so second match su kuma Allah ya dashe su lose wannan kuma insha Allah.
Mun ji.
So anyway, that's just by the way anyway. Quickly, ba mu da lokaci, me da me ke faruwa a duniyar wasanni?
Okay, jiya mun sai nan ga muka yi wani magana game da kuɗin na Minister Mustapha Yusuf ya ce ya bayar 13 African Games, that's $3 million. Amma in ka duba cikin maganan nan, director GBC ya ja magana wai a $105,000 suka samu for the coverage.
That's the minister ya ce wasu samu $105,000.
Yeah, no, that's director GBC.
GBC, na, na.
Yes, Dr. Amin Al-Hassan.
Okay. Na GBC.
Shi wannan, Na GBC, Professor Amin Al-Hassan, shi wannan wannan correction. Wai a ba da $3 million ba, $105,000 aka bayar. Ka gani, kuma akwai wani abu ne faru during that day. Kaga abu ne faru that could you imagine kaman sports minister, Minister of Youth and Sports, ya yi magana wai kaman ya ka tambaye shi me ya ɗauki kuɗi ne yi ya biya mutane na, wai an ba mutane suka yi Ghana, suka yi aiki na Ghana 100 cedis. Yan mutanen Ghana 100 cedis aka ba su. Shi mutanen waje na suka zo suka taimaka aka yi aiki ne, mutane masu kombo aka ba su 1000 cedis a day. Like, akwai hankali cikin wanga magana.
Shine there was a time da there was this ban san ko protest ne ko menene da wasu volunteers suka yi katuna suka ce ba biya su ba. I think jiya ma kai wannan magana. Da suka ce ba biya su ba, shaka ce a ai volunteer da alam ba su understand ma'anan volunteer ne. Ya kamata a ba su wani abu, and ga kudade kuma ana shigar da su wurare da yake baka understand ba easy ba ne.
Don in ka duba abin da ne ba, Sam George ya magana wai the reason why abin ya happen na ne ba, there is a conflict of interest. When there is a conflict of interest, saboda me bai yiwa kana ba baki mutum, mutum ne ke cikin garin ga ina aiki, ina zufa na fito jikin shi, ina aiki, shi ka ba shi 100 cedis a day. Shi bature na shi ko zufan shi ma bai faɗi kasa ba, mai ja kombo kana ba shi 1000 cedis a day. Da wanga question akwai hankali ciki. To that means that there is something behind it. Maganar Sam George kenan. There is something behind it, ka gane? Don cuci ne. Isa wanga duka, don jiya da na yi maganan nan, ni na sai kaman GBC ya fito ya yi magana ce kaman ba haka nan ba ne. That is the reason why ka tuna wani case ya happen court da ya zo ita ina read budgeting shi, abin na aka yi da kuɗin na suka bata daga 13 African Games nan. Kuɗin da suka bata shi nan, ya za maganan shi yayi me ya ce bai ci da yawa ya yi facilities ba. A ya faɗi yayi.
Yeah, har ma muka yaba mai kamar, I mean, these are standard facilities, musamman ka duba Borteyman, even Legon abin gan nan ma, sports stadium nan ma. I mean, this is not bad, even though there was a time dai wasu dai aka samu problem da kuɗi da aka bata ciki da adadin kuɗi, because that stadium nan ba wai an fara building shi from the scratch ba ne, but an renovate stadium nan ne, yana nan shi aka zo aka gyara, ka gane ko? Ba wai kamar an zo an fara from foundation ba ne, it was kind of a renovation aka yi. So wasu Ghanaians dai sun samu matsala da adadin kuɗi da aka shigar da shi ciki wannan renovation nan, but wannan ma ya kwanta jefe.
Duka dai is better than a ci kuɗi ba yi aiki ba. So an yi stadium, masha Allah. In ka duba Borteyman, inda sauran sporting activities na ake yin shi, da yadda ake gyara shi, ga wurin swimming, ga wurin ya ake ce mai tennis da su basketball da wani sports ma ne South Africans da suka boycott nan ma. There was this sports na tuna. In ka duba pitches nan duka da wuraren da ake wayannan wasanni, masha Allah, ko da kuɗin ya yawa ma, ana gani kamar me, ana gani kamar an riga an yi abin, we have the facility. Yau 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 ko kuwa gobe gobe, in aka ce kamar za a kawo tournament Ghana, bayan za mu je mu gina stadium kuma ba, a shirye muke, ko ba gane ba? And that is the good aspect of it, ka gane ko? Aha. But it just look like this issue da ya taso ga just looks like kuɗi na shiga wurare da dama.
To, bari yi wani magana. To, in the history of everywhere in the world, ka taba gan an yi wani, an organize wani competition, wani international competition, shi aka kuma a media house, do ana biyan su for coverage, but sometimes, but most of the time, medias come to pay to cover. Ka gane?
Well,
to, ka san kamar cikin parliament wai the African Games is supposed to generate 5 million audience aka yi faɗi o. To, GBC, according to the report, was about to pay $5.5 million just to cover that event.
They were ready to pay.
They ready to pay that money. Sai ku kuka yi maza kuka je ka ba su kuɗi just to come and cover it for free.
Well, I don't know. Ban san much about that, but na san as a media abin gan nan, when the LOC, like the organizing committee nan, ana yi, ana budget komai, like issue transport nga, ka gane ko, da makamancin su. Now the issue of coverage, talking of the 5 million audience nga, 5 million audience na ba wai dukansu za su zo ba ne. Amma the audience da za su duba, ka gane ko, kan media, kin gane, don wayanda za ka yi ka same su su zo su duba ma ba su ma kai 1 million. So media nan ne zai abin ga duka, kin gane ko? Aha. So wani media haka kuma ka samu ana budgeting media kuma as well, ka understand that exactly. So kana budgeting media wanda zai bari abin, zai tallatar da abin, let me put it that way, media zai sayar da shi, zai tallatar da shi, ka gane ko? Sometimes na, I mean, I don't think kamar ya kamata ka ce mutum ya zo ya biya kuɗi ya koma ya tallatar da, in as much as fine dai samu audience, but kada ka manta kuma shi ma dai tallatar da shi. And ke ma cikin abin gankan nan akwai budgeting media, ba kuɗin ka ba ne, ka understand that?
But ka san kaman in the situation, the right to air, to broadcast was sold. Ka san haka na? Ka san kaman when that happens to is not legal. Kuma two, 40 national channels across the globe was broadcasting with GBC giving them feed. To, na wani mistake, na ce me, na ce 5 million ko, wai 2 billion, 2 billion audience.
Exactly. So it's still 2 billion audience across the globe kenan.
not everyone, Yes, across the globe. But then what makes the case worse is that right now statement na ya zo bayan na, it's like wannan statement no, ana use wannan statement against them because it does not make sense. Me yasa a doka budget na $5 million ya kamata ka ba mai, ka ba GBC, according to you, kai ra'ayinka ka ba GBC. Meanwhile, they were ready to pay $5.5 million just to cover. Don sun san riban da su samu cikin wannan kuɗi, ka gane? Sai kuka je kuka biya GBC $105,000 just to come and broadcast it, ka gane? Kuma da aka tambaye ku me kuka yi da kuɗin nan, sai kuka zo kuka yi karya, kuka ce kamar kun doki $5 million suka ba GBC for coverage.
3 million ko 5 million?
Eh, 3 million for coverage, ka gane?
Which wannan statement da kanshi da ka jin nan, how did it sound in your ears?
Jiya na ce kudi ya shiga gaskiya.
Kudi ya shiga don baya ce kamar $3 million for GB just for coverage GBC. How? Wannan kudin na ya yi duba, ya yi take care of everything in all African Games. Even wannan ma bai daidai ba, ka san bai daidai ba, bai kai kamar 3 weeks ma ba, bai kai ba. Kuma African Games nan Idan aka yi from the start, bai kai one month.
African Games. da aka gama.
Bai kai one month. Ka gane? Yasa wannan kuɗi da ma wani a ma sauran ma a doke ma a yi da shi next ma tournament. So how is that wannan kuɗi alone was sponsored during that tournament? Gashi nan Professor Amin Alhassan shi ke gashi ya zo ba da wannan
GBC boss kenan.
Eh, it is very bad.
Na'am.
Idan muka ce da mu yi wanga magana mu wanga washe gari a kai mu.
Ba easy ba ne. Anyway, ina ga mu move to next topic.
Mun shiga cikin kasan waje.
Yes, ko da ke tamu mu ya riga ya wuce.
Ya
Producer wai ta ba mu wani 3 minutes mu duba ko mu yi wani story da shi.
Story ko okay. Da mu duba Nicholas Opoku, former Black Stars defender. Kaza kamar Nicholas Opoku farawan shi buga ball cikin gasar Premier na Ghana. That was ya buga Berekum Chelsea. Yes, in 2018. 2018, but from Berekum Chelsea ya je Tunisia. Ya je buga ma Club Africain. Club Africain shi ya je Udinese Calcio. From Udinese Calcio ya je Amiens SC. Yes, from Amiens FC na yanzu ya koma ya je Kasimpasa SK. Kasimpasa cikin Turkish Super Liga. Da kuma da ya je wujin nan, ya je wujin on Tuesday, kuma ya have medical sin shi, that's Liv Hospital Vadi Istanbul. Suna hospital nan kenan. Kuma wannan time bayan da ya je complete medical nan, sai suna anniversary for new signings daga Tunge Sinaport Facilities. Ya buga 23 appearances for Amiens SC. Kuma ka duba career sin shi, record shi duka, 102 caps ya buga ma Udinese Calcio in July 2021 in all competition. In Udinese Calcio, that's 102 in all competition in July 2021. So from Udinese na shi do ezo da ezo Kasimpasa SK wajen na ya nuna musu ƙoƙarin shi, even ba su so ifta Amiens SC ba. Ka gane, ya fita Amiens FC ya je Kasimpasa, that's on Tuesday. Yes, sai ya kare medical sin shi. He was a from ya buga ma Black Stars, that was in 20 way back in 2017 qualifiers with USA ko? Yes, with USA. 18 caps for Ghana national team since making his debut in July 2017. Yes.
No.
Ghana USA ya buga. From there in bai samu call up to the Black Stars of Ghana ba. Shi kuma mu duba mu shiga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa Arsenal. Arsenal, goalkeeper Arsenal Aaron Ramsdale ya move to Wolverhampton Wanderers. Aaron Ramsdale last season ya keep 14 clean sheets, 14 clean sheets, ya concede 44 goals in 38 games. Shi kuma da ya kanan nan ya bar Arsenal Sun zama sun zo the second lowest goals conceded tally in EPL. Sannan suka je Brentford City, suka doki David Raya from Brentford. Da David Raya ya zo Arsenal, ya play 32 matches, sai keep 16 clean sheets, which they earned the Golden Glove Award in 2023-2024 season.
No.
Sai kuma ya concede 29 goals last season. Kuma he was instrumental in Arsenal's strongest defensive record last season. Shi ya bar Arsenal suka zo second, suka keep defensive record su. But mind you, in ka duba, in ka compare shi da Aaron Ramsdale, Aaron Ramsdale ya fi shi ƙoƙari. Amma during time of Aaron Ramsdale na shi, defensive wangan su na bai da kyau. There was a defensive error during his time, isa bai samu dama ya gwada wangan shi ba, ƙarfin shi ba. Shi kuma in ka duba Wolverhampton Wanderers, suna da goalkeeper na ke ce mai Jose Sa. Jose Sa ya buga 35 matches, 35 matches in the Premier League na, ya keep 4 clean sheets. Ka gani? That is Jose Sa. Amma na haka Jose Sa, duk da achievement record in Jose Sa yanzu nan, no bai match da Aaron Ramsdale. Isa bari a ja nemi mai Aaron Ramsdale from Arsenal, tun da dai Arsenal ba su gan amfanin shi, bari su Wolves zai su sai Arsenal su kawo shi, zai taimaka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa na ke ce mai Wolverhampton Wanderers cikin gasar Ingila. Ka gane? Isa in ne Aaron Ramsdale ya zo kan Jose Sa ya fara from the bench, ya zama second goalkeeper for Wolverhampton Wanderers. Amma ba ya yi Aaron Ramsdale ya zo, da ya zo na sha a bencin shi, she Jose Sa ya zo. Looking at the caliber of players, it won't happen. Isa laba kuma last wanga yau Chelsea da su unveil João Felix from Atletico Madrid. Jiya na ce kama an sayi shi from 36 for 36 million euro, amma labarin da nake jani na ba correct ba ne, 44 aka sayi shi from Atletico Madrid.
Madrid.
Kuma su ma yau za su announce the signing of Conor Gallagher from Chelsea. Isa yau every Chelsea fans na kuke duban Baina TV yau, kar ku manta ku duba kowane sports source. Fabrizio ya zo announce the signing of the announcing of the signing of João Felix yau. Isa it is possible come on weekends João Felix will be part of the weekend squad to face Crystal Palace on weekend.
Alright, so a bunkele Chelsea kenan da suke son araha, suka samu player araha wanda ke yau za su unveil araha player su kenan. Yes. Anyways, Abdulmanan, na gode.
Ina son gaishe da wani.
Na.
Ina son doki advantage kan gaishe da Sarkin Fela a Shoma Estate, Sarkin Fela, Mr. Ahmed Ichampo, Sarkin Fela a Shoma Estate.
Ahmed Achampo.
Ahmed Achampo da kuma mana Ajiya Amina Aminu.
Official Hajiya kenan.
Ya wisha Hajiya.
Alright. Hajiya, in ce last time na samu sako na kenan. Ko ce mun samu saƙon mu. So Hajiya Amina, mun gode. Alright. Jiya birthday second lady Hajiya Samira Bawumia. Yes, so that we mata belated. Yes, happy birthday. Happy birthday to the second lady of the land, the second lady of the republic, pretty Hajiya Samira Bawumia. I mean, ban san me za mu wishing ki yau ba, amma dai to Allah ya fi ki sanin niyoyinki, Allah ya cika miki niyoyinki, Allah ya ja zamaninki, Hajiya Samira Bawumia. Akwai kuma abuya ta Amina Abdulrazak, kima jiya birthday ki, ina wishing ki happy happy birthday. Akosua Benz, your birthday is on Monday, but in advance, insha Allah, ki da Hajiya Aliya ga dukkaninku in advance. And Yau Same, Same, Same.
Incoming President. Sami.
Same.
Incoming president.
Sami bai zama president. President na masu wayo ne. The president, nyansafo ne the president. So let's maintain shi wurin Same.
Same ko MCR.
MCR. Ina birthday shi.
Oh.
Yau Sami, I will buy you gobe today. You owe me gobe today. Gobe yake ci yayi.
Eh, ba favorite food shi.
Gobe yake ci.
Gobe ba ta talici.
Yes, na sai mai gobe. Yau Same, happy happy birthday. On a more serious note, Charlie, you are crazy, but yeah, ayi ya bayar ya bai fa sa. Happy birthday to you, Same, fighting partner na kenan ya zai. So masu kallo, shirin Safiya kenan wanda Khadija Kubura Kailani, the pretty dandy princess, dandy queen,
Mata na kenan.
Da kuma matanka. Ok, Khadija, kin ji ai, da aboki aiki da Abdulmanan Muktar, MCR muna da Manku da su da kuma Same, producer extraordinaire Sharifa Ayuba da kuma Edu Kofisimo Ebushabenyi da
Money conscious one.
Yes, mun gode ma kowa da kowa. Allah ya kai mu gobe Alhamis, za mu zo muku da Alhamis. Hey, Bash Sarkin Zango shi ma ya zo kan show yau. Yes, yana can zangon shi.
Yana ce sarauta cikin zango shi.
Zangon corridor. Yes, Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ki zo, kin gani, kin gani, kin gani, kin zuba ruwa cikin kan tebur. Ya kike haka da ni?
Ta ka san bai shi da.